Da ciwo na rashin lafiya a saman kansa. To za ka ga yadda ake wasa da hankalin mabiya. Ita kalmar azan, a wani aya, a wani ƙur'ani aka ce kalmar azan tana nufin rashin lafiya? A ina? Ita kalmar azan a cikin ƙur'ani in ka biyo, za ga Allah ta'ala ya bayyana azan ne a matsayin cutarwa. Alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala azan. Ce ka ce da gori da rashin lafiya, kaga ba hankalin da zai ɗauki wannan. Sannan Allah da Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha azan. Ita ma wannan azan din da rashin lafiya ce. Sannan da Allah ta'ala yake cewa la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku azan kasiyan. Rashin lafiya ce wannan. Sannan shi a Qur'ani Allah ya kawo rashin lafiya ya haɗa ta da kalmar azan ɗin. Allah ya ce faman kana minkum maridan. Ito in tatta magana waccan ayar da ya mayanka, yana daga cikin ɗabi'a shi ya fallacen ya fallalan domin ya isar da saƙon shi. Allah ya ce wa faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si. Kaga ya faɗi maridan, ya faɗi mardu, sai kuma ya faɗi aw bihi azan. Dole ka yadda da hadisi shine ya faɗi me ake nufi da azan ɗin nan wanda Alqur'ani ya bayyana. Sannan da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, da Allah ta'ala ce wala junaha alaikum in kana bikum adan min matarin aw kuntum marada. Kaga ya ce adan min matarin, sai kuma ya ce aw kuntum marada. Kaga al-mardu daban, al'aza daban a Qur'ani. Sannan wani ƙari, wata ƙarya kuma da yanda ake wasa da mabiya, sai ya ce ai yanzu ita mai haila za ta yi sallah amma ba za ta yi alwala ba. Ni za ta yi taimama. A ina? Sai ya ce a Qur'ani. Kuma wallahi bai iya kawo wannan ayi duk duniya dan babu ita. Inda Allah ta'ala ya ce mara lafiya ya yi taimama a Ƙur'ani babu shi. A Ƙur'ani abinda Allah ta'ala yake cewa ko mara lafiya sai idan ba ruwa sannan zai yi taimama a Ƙur'ani. A sunna ce aka ce ma mara lafiya zai iya yin taimama ko da ga ruwa. Qur'ani cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an, sai da maka tayammum. Amma ga ruwa, ba inda Qur'ani ya ce ka yi taimama. Shi kuma ya ce a yi taimama shi ne abin da Qur'ani ya ce. Kaga yadda ake raba mutane da koyarwar manzon Allah, mutum ya ɗora mutane akan koyarwar shi, shi ma ya kafa kanshi ya zama annabi mai zaman kansa da kansa. Daka duk wannan kuma ba wani abu bane ba illa dama fasta khaffa qaumahu ne fa ata'uhu. Dama sai an raina hankalin waɗanda suke nan zaune, an yi wasan kura da su, an ɓata masa tunani. Yanzu kwanan nan wani ya turo min wani ɗan kilif, sai na ga cewa wai wata mata ce ta bugo waya tana tambaya akan cewa mijinta da ta haihu bai yanka mata rago ba. Da aka sai ta nisance shi, ba ta kusanta shi, ba ta yadda ya kusance ta. Shi ne ya ta bugo waya tana cewa to shi wannan yanka ragon wajibi ne ko bai kai matsayin wajibi ba, domin kada zamto cewa tana saba ma Allah dan mijinta ta hana mijinta ya kusance ta. Sai ya ce a'a, ai shi lalacewa ce ba hazin da ake wasa da kwakwalwar mutane. Sai aka ce ai lalacewa ce ta Bahaushe, wai har kana da kuɗin da za ka ƙaro mace amma ba ka da kuɗin da za ka yanka ma ɗanɗanta rago idan ta haihu. Ya ce ai ita ƙa'ida ma Ƙur'ani abin da ya ce shi ne idan mace tana da ciki a ba ta abinci na musamman, in ji Allah. Wai sai ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihinna hatta yada'na hamlahunna. Kaji ayar da ya kawo. Ita kuma wannan aya ta mece ce? Aya ce da ke magana akan hukuncin matar da aka saka. To na so ya ida ai da sai ya ce wa in arda'na lakum fa atuhunna ujurahunna. Kenan idan matar ka ta shayar da ɗanɗanka sai ka biya ta kenan. Sai a tambaya, shi yana biyan matar shi kuɗin shayarwar ɗanɗan shi? Saboda menene? Kawai fasta khaffa qaumahu ne, an wawantar da mutanen da haka kawai sai ake ɗora su a duk inda aka ga dama. Za ka ga yadda ake wasa da ayoyi. Wai yana so ne ya mara masu mamman mamman baya akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Aisha tana yar shekara ya 6, ya tare da tana yar shekara 9, saboda Kiristoci suna tuhumar Musulmai akan wannan. Shi kuma yana so ya mara masu baya, sai yake cewa ya yi maganganun sa, ya yi maganganun sa. Sai wani bawan Allah yake ce mashi, ai ba kai ko ya kamata kai wannan maganar ba, domin ai a Qur'ani Allah cewa wallahi ya isna min al-mahidi min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna salasatu ashhurin wallahi lam yahidna. A Qur'ani ya gwada cewa macen da bata taɓa yin haila ba tana yin idda. Bai yiwa mace ta yi idda idan ba aurenta aka yi ba. To Qur'ani ya gwada cewa macen da bata taɓa haila ba kenan bata balaga ba, an mata aure. Wai sai ce a duk wannan ayar ba inda an gwada shekaru. To idan kai mahaukaci ne, sauran mutanen mahaukata ne? Ai ba maganar shekara da ma aka yi ba, cewa aka yi wadda bata taɓa yin haila ba, bata fara yin haila ba. Me ya ja bata fara yin haila ba? Bata kai shekarun da za ta yi ba. Waccan kuma me yasa hailar ta ta ɗauke? Ta wuce shekarun da za ta yi haila. Sannan za ka gane kawai ƙiyayya ce da musulunci da san amara ma arna baya. In ba haka ba, a ƙasar Hausa a nan shekara 40, 50, 60 duk da dattawa nan a ƙasar Hausa a lokacin ana auren da iya ɗan shekara 10, ɗan shekara 11. Sannan jikin Larabawa da na 'ya'yan Hausawa sun sha bambam. Ɗan Balarabe ɗan shekara 11, 12, 13 ƙato ne. Kai ko yunwa da rashin ingredients ba vegetables ka karmashe tun kana yaro, ko ka girma ba ɗan ƙaramin abu zai tado ka ba. Amma in banda na dai jahilci, ka je ka zauna ka ɗauko Subul Salami, sharhun Bulugul Marami, Imamu San'ani da ya zo yana tarjamar Abdullahi bin Amr bin As, sai ya ce tsakanin Abdullahi bin Amr bin As da Amr bin As shekara 12 ce tsakaninsu. Kaga namiji ne, namiji ne, baban shi ne. Tsakanin ɗa da uba abin da ke tsakaninsu shine shekara 12. Amr bin As ya girma Abdullahi bin Amr bin As da shekara 12. To yana ɗan shekara nawa ya auren? Ko da ka ce 10, ko ka ce 10 da watanni, ko ka ce shekara 11. To duk a ka'idar rayuwa, in namiji a al'umma zai iya yin aure yana ɗan shekara 11, to mace tana iya yin tana ɗan shekara 8. Ba wai maganar wai 9 ba ko makamancin haka. To amma saboda kawai ita dama aƙidar kullum abin da ake so shine yaya za a yi a soki musulunci a daɗaɗa ma arna baya, shi ta ce jigonta. To shi yasa duk wani abin da arne zai kawo, za a ga tsaye yake tsayin daka wurin ya mara ma tunanin wannan arnan baya. Ai Azman da shi wannan Mamman Mamman ɗin sun soki Ƙur'ani, sun saki Ƙur'ani, ba mu taɓa jin so ɗaya ya fito ya masa raddi ba. Ai clip ɗin Mamman Mamman na nan yana yawo, yana cewa aljannan musulmai har abada baya ra'ayinta. Saboda ne ya ce ai gidan karuwai ne da gidan giya. Me ya kawo ayar shine cewa wa namariqu wa zarabiyu mabasusa wa namariqu masfufa. Wannan kalmar cewa wa ka'san dihaqa, sai kawo cewa gidan giya ne. Har ya kawo waccan ayar cewa fiya anharin min ma'in ghairi asin zuwa ƙarshe. Ya kawo da cewa gidan giya ne, shi baya son aljanna gidan giya. A wannan maganar babu hadisi ƙwara ɗaya da ya kawo, duka ayoyi ne yake suka da sunan aljannan musulmai gidan giya ne da gidan mata. Amma so ɗaya ba mu taɓa jin ya maida mashi rabi ba saboda abokin shi ne. Idan da a ce hadisi ya taba sai ka bar mu kare, amma kana ikirarin kare Qur'ani, da arne ya taba Qur'ani ka ja baki ka yi shiru. Saboda ne? Saboda hanya ɗaya ce matsotsar su gaba ɗaya, dodo ɗaya suke matsaki. Allah ta'ala shi kiyaye. Sannan ya ƴan uwa, mu sani cewa ita wannan aƙidar, bayan waɗannan mutanen da suka yayata ta, an samu mutane daban-daban suka ci gaba da yaɗawa har ta zo mana a nan Najeriya, kamar da malam ya ishara a ɗazun. Ta zo mana ne ta hanyar wani mutum da ake cewa Muhammad Marwa Mai Tatsine. Wannan Muhammad Marwa Mai Tatsine, malaman da ke bibiyar tarihi shi suna cewa an haife shi ne a shekarar 1924 a wani gari da ke Marwa da ke cikin ƙasar Kamaru a yanzu. Amma shi yana ikirarin cewa an haife shi ne a wani gari da ake cewa Jibba a tsohuwar jihar Gongola. A nan yake ikirarin an haife shi. Yana ɗan shekara 16 ya musulunta, domin iyayen shi su ba musulmi ba ne ba. Wannan maganar musulunta tashi ce mutane suke tattaunawa a kai.
Cewa musulunta ya koko ƙungiyar kance ta haiko shi ya shiga cikin harka ta musulmai, amma domin ya yi musulunci banna, irin abin nan da ake cewa na ɗan gari akan ci gari. Domin yanzu ka san wannan iccen, idan ina so in sare shi, sai na zo da ruwan gatari kawai, ina ta yi, ina ta yi, ina ta yi, to ina iya kwana 3, 4 ban sare shi ba. Amma da na nemo ƙota, ƙota kuma ƴar uwar icce ce, to cikin minti 15 zuwa 30 sai in sare shi. So suka ce an yi amfani da shi ne irin abin da ake cewa ɗan gari akan ci gari, ya shigo cikin musulunci da sunan musulunci domin ya tarwatsa musulunci. Ya zo ya rinka da'awar tafsirin Alƙur'ani. Ya shigo Kano a 1955 zuwa 1962, ya fara tafsiri yadda ya ga dama. Aya in ka ji ana fassara ta, dole hankalin ka ya tashi. Aka kai masarkin Kano Muhammad Sanusi ƙara, ya kore shi daga.